To babu mallakun nisfu, mun fara ko? To wa kuma za a ba nisfin? Waye za a ba rabin? Ya ce fannisfu fardu hamsata afrad. Mutum biyar ne suke ɗaukar rabi. Wanda suke cin rabin dukiya a gado su biyar ne. Bari mu ji su. Azzauj, miji. Miji yana ɗaukar me? Rabin dukiyar matarsa in ba ta da wa? Ɗa. Kuma ba ana nufin ɗansa ba. In ba ta da ɗa ko a ina ne, ko ɗan zina ne, ko ɗan zina take da shi tana da ɗa, ya make shi ya mai da shi nisfin, ya mai da shi rubu'i. Domin ita mace ɗan zina nata ne, babu saɓani a kai. Alwaladu mai lil firashi walil ahir hajar. Ana tare da ni? Yawwa, wuce da su ai kaza kaza, a'a, ita ko ɗan zina ne nata ne. Sai ta nemo shi ta wani waje, dama akwai shi, sai aka kawo, ai to ai kaza kaza, sai dai kai haƙuri, ka koma rubi'i. An gane me nake nufi? To wannan muna kiransa shi ma hajabu ne, muna kiransa hajabun nuqsan. An gane, tunda hajabin kala biyu ne za mu zo kansu, akwai hajabun nuqsan, akwai kuma hajabul hirman. Akwai hajabi da za a kange mutum daga wani ɓangare sai a rage masa kuɗin da zai samu. Akwai kuma wanda shi kuma in aka kange shi gaba ɗaya za a hana shi komai. An gane? To wato azzauju, namiji shi kadai za a bashi rabin da matar sai ɗaukar nabi. Na biyu, wal unsa min al auladi, da mace ƙwaya ɗaya cikin 'ya'yanka, amma wannan da sharaɗi inin faradat ne, in ta zama ita kaɗai ce. Idan mutum ya haifi mace ya zama ita kaɗai ce, to cikin dukiyarsa za a ɗauki kashi 1/2 na dukiyar ame, a ba tana da half of the entire estate ɗin da ya bari. Ana tare da ni? Sai a bata half.
Mata biyu ne fa.
Su kuma za su karɓi sulusani, shi ne za su karɓi kashi nawa? Eh, za su karɓi kashi 2/3, amma ita ce za ta karɓi nawa? Rabi. Ita ce na ci da ku, in aka ɗauki rabin aka bata, sai ya zama kuma akwai jikan da ɗa namiji ya haifa kuma jikan mace ce, wannan jikan macen za a bata 1/6 na dukiyar, sai a haɗa an samar da 2/3 kenan. Kan na sauran ragowar dukiyar sai ya sama ya tafi gefe in akwai su. An gane? Mafi mahimmanci dai Allah ya ji ƙawan da ya mutu. Wa bintul ibni, da kuma ‘yar ɗa namiji, inda me faƙadil binti, in ya zama babu ‘yar. Abinda ake nufi shine na muku bayani, mutum ya haifi wato ɗa namiji, sai kuma ɗa namijin nan ya mutu, amma kafin mutuwarsa ya haifi ‘ya mai mace, jika ce a gidan. To kuma ba shi da wata ‘ya mace kuma ko a ina ne. An gane? To za ta ɗauki mai annisfu, ita ma za a ɗauki rabin dukiya a ɗauka a bata. Sai wal uktu, akwai ‘yar uwa. Ita wal uktu, ‘yar uwa, fi mazhabi kulli mufti, a mazhabar duk masu fatawa, wannan uktu ɗin da ake magana ita ce uktu li abbin. Mutum in ya rasu ya zama yana da me? ‘Yar uwa li abbin, to za a bata me? 1/2, half na dukiyarsa inda ta rage. Ya ce wa ba'daha al'uktu kuma, bayanta kuma akwai wata ‘yar uwa, ita ce ‘yar uwa shaƙiƙiya. Ita ma za a bata nawa? 1/2, rabin dukiyar idan ta yi infiraji. Amma fa Ita kuma ukti li ummi ba ta za ta taɓa cin 1 over 2 ba, ita ba ta cin rabi. Kenan idan mutum ya rasu, an gane me nake nufi, yana da ‘yar uwa wanda take shaƙiƙiya ce, yana kuma da ‘yar uwa wanda kuma uwarsu mai ɗaya, ko kuma yana da ‘yar uwa wacce take ita kuma li'abbi ce, yana kuma da ‘yar uwa wacce take kuma li'ummu ce, uwarsu ce ɗaya. To wannan ‘yar uwar li'ummu in ita kaɗai ce ba ta isa ta wuce kashi 1 bisa 6 ba. Ita farlanta baya wuce wannan 1 over 6. To ita kuma wancan ‘yar uwa mai shaƙiƙiyar ita za a ɗauki a nawa a bata nawa? Eh, 1 over 2 za a bata rabin mai dukiyar. Ita in kuma akwai shaƙiƙiya li'abbi ta faɗi, an samu hajabi shi ma'ana. Idan babu shaƙiƙiya li'abbi za ta yi aikin mai shaƙiƙiya, sai dai in akwai namiji a li'abban to ita kuma shaƙiƙiyar za ta ci. Idan wannan ta kwashe hab, wancan ta ɗauke me? Ta ɗauke 1 over 2 li'ummi, to ita kuma wancan da ita da ‘yan uwanta in akwai namiji za su raba ruwar ragowar dukiyar li zakari musulmi. To a nan gurin ita kuma li'abbi za ta ci gado saboda me? Wujudul ibini, an samu wa ɗa. 1 over 6 in ita kaɗai ce. Idan su biyu ne za a ba su 1 over 3. Idan su 100 ne za a ba su 1 over 3. Kuma za su raba daidai. Su lu'ummai ba a bambanta namiji da mace wajen raban gadon su. Ba sa raba li zakar misal hazul unsayni. In dai gadon ya tafi ɓangaren wa uwa, raba ake daidai.
Akramakallah.
Na'am.
Baitin da kace wal uktu fi mazhabi kulli mufti.
Eh.
Wannan uktu din wacce kake ne?
Ita ce uktu li abbin.
To na gaban kuma wa ba'da Na gaban ita ne shaqiqa.
Uktu shaqiqa. Ita ce shaqiqiya.
Na'am.
Ka gane? Shi yasa nake cewa mazhabu kullu mufti ne. Yana so ya ce da kai domin dan wasu suna da shakkun za ta iya ɗauka ko za ta ɗauka ba.
Na'am.
Sai ce a yan ake cikin mazhab. Ita wannan uktu li abbi ce, wanda kuma uktu me shaqiqiya ce. Ba ka ce a daina tambaya ba?
Ai mun ce in gaba ne.
Okay, to.
In gaba ne.
Uktu lati min inda infiradi hunna ko an mu'assabin kan na ukti shaqiqiya idan ta kasance ta ware dukkanin wayannan fa ya kasance babu wanda zai ta'asibin su. Idan akwai mai ta'asibi kaga ai za a raba musu. Akwai wanda in ya haɗu da mace shikenan, ita mace ai tana da farlanci, amma in ta haɗu namiji kuma sai dai ta gado bin ta'asibi, sai a raba musu lizzakari musulmi hazul unsayeni. Ita wannan da ake faɗa matan nan inda za su haɗu da wani to kuma kaga ba za a ba su wannan percentage ɗin ba, sai a raba. An gane? Wallahu a'lam. Babu ashabu rubu'i, waɗanda za su karɓi nawa? Hudu. Hudu, masu karɓar huɗu. Malaka ce wa rubu'u fardin zawj, shi rubu'i farlancin namiji ne. Namiji na karɓar rubu'i ko? Ai mun faɗa. In kana min waladin zauja man qad mana'ahu, idan a cikin ƴaƴan miji matar akwai wanda ya hana shi karɓar rabin, sai ya mai da shi 1 over nawa? 4. Na ce da ku ko ɗan zina ne nata ko ɗanta, amma ƴaƴansa wanda ba ta haifa ba, a'a, ɗan da ta haifa kuma ya zama yana mai a raye. Bari in muku ƙarin da ba faɗa muku ba. Idan fa ba, idan tana da ɗa ya mutu amma tana da mai jika, jika ko mace ne ko namiji. Kan nan ita matar in ta haifi ɗa mace ko namiji, mijin zai koma nawa? Kashi 1 bisa 4. Ba ana nufin sai ya zama ɗa namiji ba.
Idan tana da ‘ya mace, sai ‘ya macen ta haifi ita ma wata me ‘ya mace, ku gane, amma sai ‘yar sai kasance ita kuma ta me ta mutu, to wannan ‘yar ba ta hana mijin karɓar me nihab ɗinsa,
Na'am. Jika mace ba ta hana shi.
ba ta hanawa. Amma idan tana da ɗa namiji, shi kuma ɗa namijin sai ya haifi ‘ya me mace, sai ɗa namiji ya zama baya duniya, wannan ‘ya macen za ta hana shi karɓar rabi, sai ya koma nawa? 1 over 4. An fahimta? Eh, understandable. To malam ke cewa wa rubu fardin zawj, ya ce shi rubu'i farlancin miji in kana min waladin zawja man qad mana'ahu, idan cikin ƴaƴan wato matar akwai wanda wato ya hana shi, wa huwa li kulli zawjatin. An gane? Shi kuma rubu'in da kuke kallo na duk wata mata ce, au aksar ko fiye da haka. Idan kana da mata ɗaya ko mata biyu ko mata uku, suna da wannan mai rubu'in su ma ma'a adamul auladi, idan ya zama babu 'ya'ya ga namijin, ko suna da 'ya'yansa amma ya zama ba kai ka haife su ba, ba ka da 'ya'ya ba ka da jikoki, wanda ya zo ta fuskar mai ɗanka namiji. Ana tare da ni? To kenan mace tana karɓar kashi ɗaya bisa nawa? Huɗu. Idan mata huɗu ne sai su raba. Eh, sai su raba, ba za su raba kashi 1 over 4 ɗin za su raba. In aka ware musu sai a sa abin nan sai a karkasa 1 over 4 ɗin ba su wuce shi ba. Kenan mata biyu ba za a ce ke 1 over 4 1 over, haka ne ai duke sai ta ƙare. An gane? Da haka 1 over 4 ɗin nan ba su wuce shi. Kaga shi yasa ba sa son kishiya. Tun da dama sun kaddara za ka mutu ka riga su mutuwa. Ma adamul auladi, in aka rasa 'ya'ya to su matan suna da kashi ɗaya bisa nawa su ma nawa? Huɗu. Fi ma kaddara a kai da aka kaddara ɗin. Amma ku gane, muna faɗin maganar 'ya'ya a nan. Muna ta faɗin maganar 'ya'ya, sai mawaƙin yake so ya dawo muku da wani abu. Kun san Ƙur'ani shi kaɗai ne in ya aka ɗauko nazamin a daidai yake tafiya, amma in mutum ne sai ya kauce. Haka ne? Sai ce wa zikiril auladil banina yu'tamadu. Da muka ambaci ambatan da ake na 'ya'ya mazaje, wannan kawai mun ɗan yi la'akari ne. Eh, mun ɗan dogara kan wasu abu na. Itamadnal qawla fi zikril waladi. Kawai mun wato ainihin yi dogaro ne akan maganar ambatan ɗa. Wato ba dole ba ne ya zama bani, ba dole ba ne kuma ya zama namiji, zai iya zama mai mace. Kawai dai mun ambaci wannan ne akan tsari na maganar mu kawai. Babu mallahu sumunu, wanda yake da 1 over 8, wasumun lizauja wa zaujat. Shi sumuni 1 over 8, kashi ɗaya bisa nawa kenan? Takwas. Cikin wannan kashin muke faɗa. Lizauja mata ce ake ba ɗaya, wa zauja ko kuma mata da yawa. Idan kana da mata huɗu kuma kana da 'ya'ya, wannan kashi ɗaya bisa takwas ɗin me ake ba, amma da sharaɗi ma'albanina, in akwai 'ya'ya maza, awul banati ko 'ya'ya mai mata, au ma'a auladil banina fa'alam, ko kuma tare da mai 'ya'yan 'ya'ya mazaje. Ka fa sani wala ta zunna jam'u sharɗan fafham, kar ka ɗauki wannan jam'in da muka yi sharaɗi ne ka fa fahimta. Tsarin waƙa ne ya zo da shi, sai muka ce aulad ko da yaro ɗaya ne. Kuna fahimtar magana ta? Za ka kada ka yi zaton wannan jam'in da muka yi kawai dai a ba haka ba ne. Ya ce ka fahimta, ya ce kowa ya fahimta ba haka ba ne. Kawai dai ko ɗa ɗaya ne. Idan mutum na da ɗa ɗaya a duniya, to ya mai da matan sun koma za su karɓi mai sumun 1 over 8. Babu mallahu sulusani, Wannan babi ne wanda suke da sulusi guda biyu, kashi biyu bisa nawa kenan? Uku. Wasulusani lil banati jama'a. Shi in aka ce da kai kashi biyu bisa uku na mata ne, ‘ya'ya mata. Na ‘ya'ya me? Na ‘ya'ya mata ne nasu. Ba faɗe ba. Jam'i a harkar rabon gado ya fara daga biyu ne zuwa sama. Daka al'ithnanu fasa'ad, daga biyu har zuwa sama. Daka idan akwai ‘ya'ya matanka guda biyu, mutum ya mutu ya bar su, za su ci gadon 2 over nawa? 3 na dukiyar mutum za a ɗauka a basu.
Idan ba namiji.
Eh?
Ba namiji a ciki.
In ba namiji. In ba namiji. Idan da namiji, ai za su yi gado ne mai bitta'asib ba bil farida ba. Ana samun namiji yanzu kuma za su gado abin da ya rage ne, sai su gado su bitta'asib la bil farida. Ya ce rusa lil banati jam'a ma za da an wahidatin fasma'a. Ku gane jam'in da muke magana shine duk abin da ya ƙaru akan mace ɗaya. In 'ya'yanka sun kai biyu, kashi biyu bisa uku. In su 10 ne, kashi biyu bisa uku. In su 100 ne, Allah ya taimaka maka, su ma kashi nawa? Biyu bisa uku, ba su wuce shi ba. Wa huwa kazalika li banatil ibni. Haka kuma wannan ɗin idan mutum ya zan bai da mai gadansa sai jikansa na ɗa namiji, wanda shi ma ya haifi 'ya'ya mata guda nawa? Biyu, kuma su kenan zuwa sama, to za a ba su su ma mai sulusani. Amma in akwai namiji a cikinsu, falizakari mislu mai hazil unsayin, sai shi gado bi ta'asibi ba bil farida ba. A nan gurin kuma kaga an haɗu za a yi gado tare. An gane me nake nufi? Shi yasa kun ga muka zo bayani akan gado, muka zo kan bayanin ta'asibi, akwai at-ta'asib bi nafsihi, akwai at-ta'asib ma'a ghairihi, akwai kuma at-ta'asib bi ghairihi. Ina fa akwai wanda shi da karan kansa yake ta'asibin, akwai kuma wanda sai an haɗa shi da wani, akwai kuma wanda da wani yake yi sai ya haɗu sai ya gada. Shi yasa kuke kallon in muna bayani akan ta'asib mata ma sukan shiga, amma sai sun jone da me? Da wani yawwa, sai su gado bi ta'asib. Kun gane ta'asib ko? Eh? Yawwa, ta'asib ma rawani naɗe kwaman lifafa, mutum ya naɗe kansa. To aka ce wannan gado ne bi ta'asib shine a kwashe komai. Wa huwa kadhalika bil banatil ibni, yace wallahi haka abin yake ga ƴaƴa na ɗa mata. Fafham maqali fa hum safi zahab. Yace wallahi ka fahimci magana ta, wannan babu abin da ya kai wannan tsarin wato tsarki, magana ce na faɗa mai kyau, saurare ta. Wa huwa lil ukhtaini fama yazidu. Kuma ka gane ‘yan uwa mata guda biyu su ma ana ba su, shi ma ku gane, ko li abbi ko shaƙiƙai ba a ba li ummi. Li ummi suna karɓar sulus ne kawai, ina ganin za mu zo kanta. An gane? Li abbi ko kuma mai shaƙiƙai, sai mutum ya mutu ba shi da mai gadansa sai mai ‘yan uwansa mata guda biyu, kuma uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ko kuma mai ubansu ɗaya, to za su karɓi mai kashi biyu bisa ukun dukiya za a ɗauka a basu, sai su rabi a daidai. Ina fata an fahimta, shi su rabi a daidai. Idan kuma ƙwaya ɗaya ce to fala hannun sai a bata rabi. Ya ce ƙaza bihil ahraru wal abidi. Kaga wannan dokar? Wannan abin da kake ji? Ya ce ‘yantaccen mutane da bayi duk sun yi hukuncinta. Yana nufin manyan malamai kawai. An gane? Manyan malamai haka suka yi hukuncin.
Ya ce haza idza kunna li ummin wa abin aw li abin. Wannan fa ka gane, sai idan 'yan uwan naka 'yan uwa ne li ummi da uba da uwa, li ummin wa abin kenan shaƙiƙai ne, sai sun kasance li ummin ne wa abin ko kuma me li abin. Amma idan li ummi ce zalla, a'a, babu yanda za a yi ‘yar uwa li ummi ta ci me kashi biyu bisa ukun me gado, don yawansu ba su ci. Fa'amal bi haza tasib, kai aiki da wannan za ka yi daidai. In kai aiki da wannan an dace ai. An gane? Babu mallahu sulusu, babu wanda yake da sulusi, shi kuma ya ci sulusi, wanda zai karɓi sulusi. Mai sulusi kashi ɗaya bisa nawa? Uku. Na farko, ku saurara wannan da kyau. Kuna ji? Yawwa, ku saurara da kyau, ni ma zan bi ku a hankali. Wasulus kashi ɗaya bisa uku. Ya ce fardul ummi ne, wannan rabon uwa ne. Haisu la wala min al-ukhuwati jam'in zu adadin. Ya kasance ‘yan uwan ba su kai wani adadi ba. ‘Yan uwan mamacin, mutum ne ya rasu. Ina fata an fahimta. E, ya rasu ba shi da ɗa. Bai da ɗa, amma yana da wa? Yana da uwa. Kan nan yana da ‘yan uwa ko bai da ita. In yana da ‘yan uwa, ya zama ‘yan uwan ba su wuce mutum guda ba. Yana kuma da uba. To a nan, fali ummihi me as-sulus. Uwar za a ba ta kashi ɗaya bisa ukun dukiyarsa. An fahimci wannan? Eh? Idan mutum ya rasu, ba shi da ɗa, bai da jika na ɗa namiji, yana da uwa da uba, yana kuma da ɗan uwa ɗaya tal, ɗan uwan ɗaya tal ko li'abbi. An gane me nake nufi? Ko kuma me shaƙiƙi. In yana da wannan, an gane me nake nufi, ɗaya tal, to za a ba uwarsa kashi ɗaya bisa uku a sulus na abin da ya mutu ya bari. Shi da ke cewa sulusu, ya ce fardul ummi, shi sulusi farlancin uwa ne. Haisu la wala min al-ukhuwati jam'un zu adad. Ya kasance ƴan uwa ba su da wani jam'in da ya kai wani adadi. Wani irin adadi ne? Kasnaini aw ithnataini. Ko biyu mazaje kenan, ko kuma biyu mata. Aw salasan, an gane me nake nufi, ko uku. Hukumu zukuru fihi kal inas. Hukuncin maza kamar mata ne, ɗaya ne. Ko da ma yana da namiji da me? Da mace. Idan akwai namiji akwai kuma mace, kenan ya rasu amma yana da ‘yan uwa sun kai biyu. Akwai ɗan uwansa namiji, akwai kuma ɗan uwansa mai mace. Ko da kuwa li'abbai ne ko li'ummai ko shaƙi ko ya haƙuri, ko li'abbai ko shaƙiƙai, ba li'umma a nan, saboda akwai uba. Shi kuma idan akwai uba, dama ‘yan uwa ma ba sa gado.
Kawai suna taimaka ma uban.
Suna taimaka uban da ya ƙara samun kuɗi. An gane, in akwai uba, ‘yan uwa ba sa gado. To a wannan situation ɗin uwar za ta karɓi nawa? Sulusi. Amma in sun kai mutum biyu, ta koma sulusi. Sai ta koma 1 over 6. ‘Yan uwan sun kai mutum nawa kenan? Biyu upward. Sai ta koma 1 over 6. Shi kuma uban sai ya gado bin ta asibi. Sai a bashi duk sauran dukiyar.
Ya ƙara samun kuɗi baba.
Ya ƙara samun dukiya saboda ya haifo da yawa, ai shi zai ɗauki nauyinsu. Mun gane, shi zai ɗauki nauyinsa. Har uwan ma shi zai ɗauki nauyinsa. Rana ba ta gaya ce kuɗin ya ƙare. Ya ce hukumar zukuru fihi kal inasi.
Hukuncin mazaje a ciki kamar mata ne duk ɗaya. In ana bayani akan 'yan uwa ko mata ko maza. Wala ibnul ibni ma'ahuma, ku fa gane, ya zama kuma babu jikan ɗa namiji tare da su ba. Domin in akwai jikan ɗa namiji kuma namiji ne, ‘yan uwa ba su mai gado, kuma uwa za ta koma sudusi, uba ya tsaya a sudusinsa. Wa'yancan kuma sai su gado mai bitta asib. Ya mana akwai ɗa namiji ai jika zai kwashe komai abin da ya rage. Yi mana ya za a yi wancan? A ba da su ake ba, ai ba su ma da gado ai. Shi ɗan uwa in akwai ɗa bai da gado, in akwai ɗa namiji bai da gado, ko jika ɗa namiji ɗan uwa bai da gado. Idan akwai uba baya gado. Ina fata an fahimta. Yawwa, shi yasa in mutum na da ɗan uwa kuma yana da 'ya'ya zai iya wasici ga ɗan uwansa. Ina fata an fahimta. Amma idan ya yi masa wasici kafin ya rasu kuma sai kasance duk masu gadansa sun tafi, ɗan uwan ya shiga cikin masu mai gado, wannan wasicin ba za a tabbatar da ta rushe. Wala ibni ibnin ma'ahuma, ya zama babu wani jika na ɗa namiji tare da su, au bintihi kuma babu ya mace. In yana da ya mace ko jika ta ya mace, an gane ko? Fa farduha as-sulusu. To a irin wannan yanayin farlancin ya mace uwa ya zama nawa? Sulusi, kama bayyantu kamar irin da muku bayani. Amma ga kuma yanayi. Malam, ga wani yanayi. Wa in yakun zaujin wa ummun wa abin, ga wani yanayi wanda shi kuma sulusi za a bayar, amma ba irin wancan sulusun ba. Kun san ana ba da sulusi daga jami'u turka, ana kuma ba da sulusi ba'dal qisma, muna kiransa sulusul baqi. Shi kuma muna ba da sulusul baqi ne idan aka samu yanayin da in aka ba ta wannan sulusun za ta yi kusa da uban, to sai a rage mata kuɗinta. Eh? Bari fito muku da abin a fili. Yanzu kun ji wancan yanayin, mutum da ya mutu bai da mata, haka ne? Bai da mata, bai da ɗa, yana da uwa da uba da kuma ɗan uwa guda ɗaya ko ba ɗan uwa. Uwa za ta karɓi kashi 1/3 na dukiyarsa, raguwar kuma a bawa uba. Idan kuma yana da ‘yan uwa da yawa sun wuce sun kai mutum nawa? Biyu, uwa za ta koma sudusi kashi 1/6, uban sai a bashi sauran raguwar dukiyar. To amma idan kuma aka samu yanayi ga miji, mace ce ta mutu kenan. Mace ce ta mutu tana da miji, tana da uwa, tana da uba. Ko? Bari mu ɗan rubuta wannan kaɗan, ko ku yi haƙuri.
Wannan ne za ka gina shi ta can to kamun wannan
A kawai, ai ba a ba abu ne da yawa, kawai dai ya zama dai ya ɗan fito ko? Ka ga nan muna bayani akan misali, muna da zauji. Haka ne? An samu zauji kuma an samu uku. Ko? An kuma samu wa? Af. Kaga in muka zo irin wannan yanayin, mace ce ta mutu, wacce ta mutu mata ce. Kaga tun da mata ce, nawa uban, nawa ne zai ɗauka? Rabi, 1/2.
Shine mijin zai ɗauki 1 over 2. Idan ka ce yanzu wannan mahaifiyar ita kuma a bata ita ma mai? Eh? Yawwa, ka ce to tun da babu ƴan uwa ka ce a bata 1 over nawa? 3. Wannan uban ya ɗauki albaki. Bari mu ɗauko wani kuɗi wanda zai mana sauƙin rabo. An gane? Mu ɗauko kuɗi da zai mana sauƙin rabo, bari mu gani. Bari mu ɗauko kuɗi da zai mana sauƙin rabo. Mu ɗauko 180,000. Ko? Ina ganin 180 ai zai ko? Idan zauji ya ɗauki half of 180, nawa zai ɗauka? 90. Idan uwa ta ɗauki 1 over 3, za ta ɗauki nawa kenan? 1 over 3 of 90. Za ta ɗauki 60,000. Shi kuma ba zai ɗauki nawa? A'a. Ya ɗauki nawa? Nan 30 ne yayi. Ko? 1 over 3 na wannan nawa zai ba mu? Shi ne mana 1 over 3 ne 180 nawa zai ba mu? 60 ne yayi. Daidai ne. Bari ku ci matsalar. Kuna kallo? A irin wannan rabon idan muka ba uwa 1 over nawa? 3 na jami'u turka wannan. Kun fahimci maganar yanzu? Muka ba ta 1 over nawa? Ta fi uban kuɗi. Ta fi uban. Ta fi mijinta kuɗi. Ga matar yarinya ta mutu, mijin ya tafi da 90,000. Uwa ta tafi da nawa? 60. Shi kuma uba ya tafi da nawa? 30. Shi suka ce a'a. A ƙa'ida na rabon gado sai a ce to wannan rabon bai ba. Sai a dawo sai a ce to abin da za a yi, wannan zauji dama yana da rabonsa 90. 90 in kai 180 minus 90 ya baka nawa? 90. Sai a ce abin da ya rage 90 ne, ita a bata 1 over 3 of albaki abin da ya rage. Nawa ne 1 over 3 of 90?
30.
30. Shi kuma mijin ya koma nawa? Kun gane? Sai a ce to yanzu an ba da sulusul me?
Baki.
Baki. Allah tare da ni? Mu koma.
Hanya.
To shi ne malam ke cewa wa iya kun zaujin wa ummu wa abin. In aka samu kuma a'a miji ne. An gane me nake nufi? Yanzu an samu miji, an samu uwa, kuma an samu uba. Ya ce dama mace gare su kuma ta mutu. Sai aka ce fasulusul baƙi laha murattabun, za a ba ta kashi 1 bisa 3 na abin da ya ragowa akan fardin namiji ne. Ina fata an fahimta. Wa haka za ma a zaujatin, haka ma idan ma mata ce, ɗanta ne namiji yana da me mata bai haihu ba, to shi ma za a bi wannan me tsarin fasa'an, haka za ka dinga kira har abada, ko da matan biyu ne ko sauransu. An gane? Falata kun anil ulumu ka'ida. Wannan ilimin ka san bai da wani ka'ida na musamman, da ana ɗan dudduba ne, sai a duba inda za a sai a canza a gyara. Kan nan wa huwa shi sulusun kuma ga kuma masu cinsa shi ma bayan uwa aka ce wa huwa ita kuma li'isnaini aw isnataini min waladil ummi bighairi nini. To shi ma ana ba ‘ya'ya biyu mata ko kuma ‘ya'ya biyu maza daga cikin ‘yan uwa li'ummai, su ma suna cin sulusi ne ba tare da an bambance wannan da wannan ba, duk haɗa su ake yi. Shi sa idan mutum ya rasu, zan ba ku misali, mutum ya rasu ba uwa bawa ba uba, amma yana da ‘yan uwa, yana da ‘yan, bai kuma da mata, bai da ‘ya mace, yana da ‘yan uwa.
A cikin 'yan uwansa sai kasance yana da li'abbai, yana da shaƙiƙai, yana kuma dawa li'ummi, wanda mahaifiyarsa ta taɓa aure a wani gida ta haifi 'ya'ya. To waɗannan 'ya'yan mahaifiyarsa suna da gadonsa. Amma in babansa na nan kuma an cire su. Idan baban babansa na nan an cire su wa'yancan, kamar da na muku bayani a baya. Idan akwai kaka an cire lu'ummai, amma kuma kaka baya cire me ‘yan uwa li'abbai, ba a iya cire kuma me shaƙiƙai ba a iya cire, sai dai a yi haɗa a yi a ci gadon me tare, domin sun yi me sun yi kunnen doki. Eh, sun yi kunnen doki wajen alaƙar su dawa da shi uba.
Ba sa iya kuma.
Ina fata an fahimta. Allah mana jagoranci. To shi waɗannan lu'ummai, idan lu'ummin guda ɗaya ne, ko namiji ko mace, ana ba shi kashi 1/6 na dukiyar da aka bari. Idan kuma sun kai biyu zuwa sama, ina fata ba, idan kuma sun kai biyu zuwa mai sama, su kuma ana ba su kashi 1/3 ne. Za su yi tarayya a cikinsa, ko sun kai su 100 za su raba daidai da daidai, ba wanda ya fi wani. Shi yasa masu cewa wai mu ana fifita mace, a'a, mutane ba su gane rabon gadon musulunci ba ne. Akwai inda rabon gadon namijin da macen ma iri ɗaya ne. To a irin wannan yanayin za a raba gadon harfan bi harfin iri guda, babu wanda ya fi wani. Ana tare da ni? Yawwa, su kuma shaƙiƙai, idan kuma shaƙiƙiya tana nan, to shi ma ana kama wani yanayi ba. Shi za ce da ku akwai yanayin da in yana da mata kuma, sai an canza lissafi. Saboda in yana da mata, waɗancan suka karɓe su lissaf, matar ta karɓe rubu'i, wanda ya karɓe, sai ka tara wasu kuma sun tashi ba su da komai, musamman wanda take da miji. Za mu zo kanta. Wa haka za in kasiru aw zadu, ya ce wallahi haka abin yake, ko sun yawa ko sun ƙaru akan guda biyu ɗin, suna nan za su yi tarayya. Wa hum shuraka'u fi sulus, cikin sulusun za su yi tarayya. Fama lahum fiha sawa'un, duk abin da suka samu a ciki daidai ne, za a daidaita shi. Wa tastawil inasu waz zukuri, da mata da maza za su zama daidai a nan gurin, ba wanda ya fi wani. Fihi a cikinsa, kama kad awdahal masdur, kamar inda marubuci ya riga ya fito da bayani karara, shine Allah. Ya isa? To mala ya ce ya isa insha Allah. Allah Ubangiji ya kai mu gobe. Gobe za mu ci gaba da tashi akan sudusi insha Allah.
Na ga ana ta ɗaɗɗaga hannu ne. Kuna gani za mu iya ƙarasawa zuwa 9? Saboda masu tambaya.
Ya isa ya tsoki ya.
Kawai a yi addu'a.
Akwai wanda suke nisa fa.
Saura minti 6, 9. Insha Allah ƙarfe 9 za a yi kafaratul majlis, a yi haƙuri. Tambayan farko ga ta nan a rubuce. Malam, a gurguje, shi wannan tambayarsa cewa yake yi, mahaifinsu ne ya ma ɗan uwansu kyauta ta gida kafin ya rasu. Sai ya zo ɗan uwansu, wansu ko ƙaninsu.
Ɗan uwansu, wani irin ɗan uwansu? Ya masa me?
Mahaifinsu, su uku ne a wurin mahaifin.
Eh.
Sai mahaifin ya ma ɗaya kyauta kafin ya rasu.
Eh.
Sai ya zo sai ya rasu. Suna da damar su tada kyautan su biyu.
Ai ta tashi ma. Kyautar ta tashi, ya dawo da kuɗi da gida ko a raba. Eh, hadisin Nu'man ibn Bashir da shi da mahaifinsa duk mun ji bayanin abin da ya faru. Manzo Allah kuma ya hana a ware wani yaro a yi masa kyauta saɓanin sauran saboda irin wannan matsala. To da shi sa shi addini kullum ƙoƙari ake a daidaita al'umma. Domin idan aka bar irin wannan to fitina ta shiga kenan har abada. Kuma ba zai iya warware ta. Da haka kyautar ta tashi.
Dan wani ya zo zai yi wannan kyauta ya ce manzo Allah yake cewa ya zama shaida akan, zai ce ni ba na shaida akan zo, ba na shaidar zo. Ya ce ashid alayya gaini, ka je wani ya kafa ya zama shaida amma ba ni ba, ba na irin wannan shaida. In gane?
Waya, bismillah.
Malam, kamar yanzu ka riƙe maraya wanda bai da kowa, Allah ya ba shi tarin dukiya, ya zo ya mutu, ya za a yi dukiyar?
Ban gane ba. Marayan dan waye?
Shi kawai maraya ne, bai da kowa. Kamar yanzu a ce ga wannan bai da kowa.
Sai ya masa wasici kafin ya mutu.
In bai yi ba?
Shikenan, bai da ko sisi.
Oke, bai da kowa.
Bai da ko sisi. Sai dai ku gane, sai dai a cikin babi ku gane, shi gado ana duba sulhu. Sai dai mutanen da suka zo rabon gadon shi su duba ce da ke yanzu abin da za a yi, bari dai a san wa wannan kaza ko ga.
Ba marayan ne zai ci gadon ba, shi wanda ya riƙe ne nake magana.
Ya riƙe me?
Marayan ne ya mutu.
Ok, maraya ne ya mutu, ba shi ya mutu ba. A maraya bai da iyaye? Ya za ku ce bai da iyaye? Shi ne a ita shari'a, ku dakata, ba mu zo kan bayanin ba ne, ai za mu shiga cikin bayani na me? Na ta'asibi. A cikin babin ta'asibi akwai wanda suke kallon baitul mali ma yu'sabu yana ta'asibi. Da haka suka ce irin wannan dukiyar za a kai ta baitul mali.
Ba zai ci ba.
Ba zai, ba nashi ba ne. Ba nashi ba ne ai. A Allah faɗa ce ma hunna me in ummahatuhum illa la'i me ud'uhum me huwa aqsadu me fa in lam ta'lamu aba'ahum fi din wa mawalikum. Shi ke ne uwanku ne addini ma ko sisi baka da shi.
Za mu ɗauki tambaya ɗaya. A yi haƙuri.
Za mu zo babin barin gani, ku duba can littafin naku, ina ganin bayan hajab, shirka, alhisab na zuwa, in dai ba ni kuskure ba, ku yi haƙuri.
Tambayar ka tana cikin darasin gobe insha Allah.
Tambaya ɗaya ne.
Na.
Muna tunanin ko gobe mu ɗora bayan la'asar in kana da sarari.
Saboda me yasa? Saboda
In kana da sarari.
To zaɓin akwai bayani a nan shi ne a garka da sauran yayi gashi nan mirasul garka. Da haka akwai karatun a nan gurin insha Allah za mu zo kansa, a ci gaba da zuwa.
A ɗan saurara a
Akwai sanarwa, akwai sanarwa. Kana da sarari?
Bajo mu eh ai ba a raba gado sai ta haihu. Ai idan mace aka tabbatar tana da mai ciki, dole a jingina gado sai ta haihu, domin a ga me za ta haifa. Za ta haifi ɗa namiji ne, ko za ta haifi ya mace, ko za ta haifi kunsa. Kunsan ma wani iri ne, mushkil ne ko ba mushkil ba ne? Za a iya haifawa mata maza ai. Da haka sai ya fito sai a san kuma wani irin tsari za a yi masa. Allah mana jagoranci.
Kana da lokaci?
Ban da shi. Da daddare muka yi mu tsaya iya nan.
To, yan uwa a yi haƙuri insha Allah. A nan muka zo ƙarshen wannan zama na yau. Idan Allah ta'ala ya kai mu gobe za a ɗora daga inda aka tsaya insha Allah. A nan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.